Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Litinin, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, inda muka karanto muku labaran da aka tashi da su a safiyar yau kenan, wanda jaridunmu daban-daban suka wallafo su. To barkamu da dawowa, Umar.
Barka da Fatima.
To kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bako ya riga da ya iso.
Sosai kuwa.
Yanzu kuma za a shiga sharhi.
Insha Allah. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci bakon namu ya zauna, wato bakon namu na yau shine Alhaji Ibrahim Musa, wanda yake masanin harkokin tattalin arziki kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum. Alhaji Ibrahim, barka da.
Malam Umar, assalamu alaikum. Fatima, assalamu alaikum.
To madalla. To watakila ka ji kaɗan daga cikin labaran da jaridunmu na wannan ƙasa suka tashi da su. Kusan abubuwa ne dai marasa daɗi koyaushe suke jagorantar al'amura, suke mamaye kafofin yaɗa labaranmu. Ga wannan batun hare-hare da aka kai a jihohi uku na Naija da Katsina da Zamfara. Gashi nan duka kusan jaridun sun ruwaito kashe-kashe da barnar da aka yi. Ya kake kallon harkokin ta'addanci ɗin nan, musamman arewa maso yamma?
Bismillahirrahmanirrahim. Da farko dai, da al'umma suna ganin shugabanni ba su sani ba, manya ba su sani ba, amma tun da mai martaba Sarkin Katsina ya gaya mataimakin shugaban ƙasa ba sa iya bacci saboda halin da suke ciki na matsalolin tsaro. Sannan na biyu, su kansu jami'an tsaro, manyansu da ƙananansu, yanzu al'umma sun gamsu cewa sun sani, tunda ana kashe jami'an tsaro. Wannan inda ma idon 'yan jarida ya kai kenan. Kaga kamar ina ga satin da ya wuce a wata ƙaramar hukuma Taura a Jigawa, sun shiga suka kashe 'yan sanda guda biyu, suka ɗauke bindigogin 'yan sandan guda biyu, suka ƙona motar 'yan sandan, suka kwashe, suka ɗauki mutum suka tafi da shi. Amma da jami'an tsaro suka tattaru suka kamo su, su mutum 14, da bindigogin da aka karɓa a wurin 'yan sandan da aka kashe, har mota suke da ita ƙiran Hiace mai ɗaukar mutum 20 da wani abu, da babura wajen 10, har ma mashin aka gano nan. So a taƙaice dai jami'an tsaro manyan su da ƙananan su sani don abin da kwamishinan 'yan sanda ya sani, AIG da DIG ya sani, Inspector General ya sani, yake ba da sharhi akan labarun matsayi, kuma shugaban sojoji ya sani. So kaga duka manyan sun sani. Kawai a wannan matsala na ibtila'in rashin tsaro, ina kallon shi ta kafofi kamar haka. Na farko, akwai matsalolin su kansu mutane wanda wannan matsalar take shafa.
To su kansu da ake kaiwa hare-hare.
Akwai abokina da aka sace yar uwarsa a Sokoto. Da ya je da suka je za su ba da kuɗin fansa, nuna masa aka yi jikuna, aka ce ga jikuna can, ka gamsu? Ya ce to me kuma na nuna min jikuna, kuɗin a can zan je in ajiye. Suka ce a'a, duk mutanen garuruwan ku ne da ƙauyukansu masu cewa sun tafi cirani kudu suke zuwa nan gurinmu Suna ba mu labarin mutum ɗaya bayan ɗaya da yawan kuɗin da yake da shi. Saboda ko mun saci mutum, mun san yawan kuɗin da za mu karɓa a gurinsa. Kuma mutane a gari ba sa sa ido su ga wacce sana'a mutum yake yi, ya yake batar da kuɗin shi, rayuwarsa ta canza, me yasa? Kamar yadda iyayenmu da kakanninmu suke da ko ka je wani gari ka samo kuɗi, inda ya fita hankalin jama'a, iyayenka za su bincike ka. So wannan akwai gudunmuwar da mutane da al'umma da shugabannin ma na al'umma ya kamata su bayar, amma sun gaza a wannan ɓangaren. Sannan ita kanta gwamnati ta san cewa ba ta da yawan jami'an tsaron da za su ba da al'umman Najeriya kariya. Kuma duk wani shugaba yana rantsewa da Alkur'ani ko Bible, wanda bai yadda da ba Kirista ba, wanda yake addinin gargajiya, ya afami cewa zai kare rayuka da dukiyar al'umma, kuma ya shiga wannan ofishin, sannan kuma a kashe mutane, a ƙwace musu dukiya, mutum ya yi bacci hadda min shari. So abin da ya kamata a samu gwamnati mai hangen nesa wanda za ta duba ta ga tunda menene matsalolinmu na tsaro. Muna da su taurarin dan adam ɗin nan, ana harba su, kuɗin harajin mutane ake amfani da shi ana harba su. A yi amfani da su mana a haska waɗannan guraren. Sannan a yi amfani da na'urori na zamani. Duk manya-manyan titunan namu da muke da su, kana da naira miliyan 10 a biliyan 10, miliyan 10,000, za ka iya samu su na'ura da ake kira sensor. Duk lokacin da wani abu ya gitta wanda bai kamata ba, za a gano shi. A samu motocin nan na zamani masu silke na sojojin nan, waɗanda suke hanguwa nesa kuma suke da na'urorin shinshino inda waɗannan ɓata garin suke. Kaga inda gwamnati ta gaza kenan. Duk da yawan kuɗi, in ka duba kasafin kuɗi tun da aka samu matsalan nan, tun zamanin ma Jonathan yana kan mulki, kuɗin da ake kashewa a tsaro, yau da a ce za a tara waɗannan kuɗin, duk wani ɗan Najeriya a ƙarshen ta zai iya samun kusan miliyan 10 ko 20, ko kuma za a kafa manya-manyan kamfanoni, za a warware maganar asibiti, ruwa da duk wasu matsalolin Najeriya za a warware su. So wannan shine ƙalubalen shugabanni, su tsaya su yi tunani, su yi hangen nesa, su ga yadda za su warware waɗannan matsalolin, saboda kashe waɗannan mutanen da ake da hana su sana'o'insu ba ƙaramin barazana ba ne wa tattalin arzikin ƙasa. Aikin yi ya ragu, dama mafi yawanci noma suke yi da kiwo, kuma mafi yawanci kusan kashi 70% na talaka sun dogara da wannan abubuwan. An sa ma haraji, abin da ka noma an zo an banka masa wuta, an talauta ka, an saka a cikin talauci, ba a san wanne hali za ka shiga ba. So in ka duba, akwai ma littafin da wani professor ya rubuta akan waɗannan 'yan ta'addan, wani shehun malami daga Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo. Hatta yaran nan da suke yi da kungiyoyi kungiyoyi kusan 80 ko 78 ya kasafta su, tun daga Turji abin da ya kasa, tun daga Zamfaran ya gangaro ya zo har Naija din, ya shiga Kwara, ya shiga ko'ina, ya ɗauko su, ya faɗi daba su, ya faɗi yawan yaran su da yawan makaman da suke da shi, sannan ya faɗi tarihin wasu daga cikinsu. Saɓani yadda wasu mutane suke cewa an zalunce su, talakawa ne, an kwashe musu dabbobi a musu. Mafi yawancinsu 'ya'yan masu arziki ne, iyayensu manya-manyan masu dabbobi ne, wasu ma za ga kuma 'ya'yan shugabanni ne, sarakunan gargajiya da matsaloli. Kaga shi gwamnan Zamfara da ya tashi, ai ce wanda zai tsaya, zai tsaya, zai bashi mukami sai ya rantse da Qur'ani cewa bai da hannu a cikin wannan ta'addanci. So sannan kuma ya dage har Niger Republic, na ji kwanakin baya ya je, mai yin safara na bindigogi ya zauna da shugaban ƙasar Niger, an meka wannan mutumin, an kawo shi Najeriya, za a hukunta shi. Kaga matsayinsa na gwamna yana ƙoƙari taimakawan al'umma da suke ƙasa da gwamnatin tarayya yake buƙata ya samu damar warware wannan matsalar. Sannan gwamnoni da sauran mutane suna kwanciya idan matsalar ta faru a can, kamar yadda take faruwa yanzu a Jigawa, sai a gwamnoni sun kwanta, sai abin ya yi yawa, sannan kuma a rugo da gudu a zo gwamnatin tarayya a nemi agaji. Dan kuɗin da in an yi kasafin sama ƙarshen ta baya isa, sai an aro da ƙasashen waje, shi za a sake wani supplementary budget aje a kashe a can. So wannan abun takaici ne, ya kamata shugabanni da al'umma su tsaya Tsayin daka a warware mana wannan matsalar tsaron.
To mu koma kan batun dokar zaɓe ɗin nan. Gashi ana ganin cewa kamar batun tinke ce ta kawo tsaiko akan wannan tirka-tirka da ake ta yi tsakanin fada shugaban ƙasa da majalisar dokoki. To yanzu an gano cewa ashe matsalar ba wannan bace kawai, tunda har yanzu gashi gwamnoni wasu daga ciki sun haɗa kai suna yakar kuma waɗansu manufofin wannan gyaran zaɓe, suna ganin cewa za su yi duk yadda za su yi shugaban ƙasa kada ya sa hannu kuma akan wannan, duk da cewa an cire dokar 'yan tinke ɗin nan. Kana ganin son zuciya ke kawo irin waɗannan, koko dai a'a suna da wasu hujjoji ne da suke ganin cewa dole sai an cire, musamman abin da ya shafi mutum ya ajiye mukaminsa kafin ya shiga wata takara?
To babbar matsalar da take faruwa, suna da wayo, sun san tarihin siyasar Najeriya.
Su gwamnoni?
Kwarai da gaske. 1983, in ban manta ba.
Lokacin Shagari.
Yauwa, Abubakar Rimi, gwamnan Kano lokacin Kano tana haɗe daga Jigawa, ya fita daga PRP a ɗauko ta jam'iyya. Amma da zai tsaya takara, me ya faru? Sai dai ajiye mukamin sai ba Audu Dawakin Tofa. Duk da aikin da ya zuba a Kano da Jigawa har yanzu ana ganinsa, ya faɗi zaɓe saboda ba iko a hannunsa.
Ba iko a hannunsa.
Wannan misali ne zan baka saboda mutane masu sauraro da kallon musu gamsu. Sannan su abin da suke so, ka zama tsohon gwamna sannan ka zama gwamna yanzu, wanda ba zai yiwu ba. Gwamnoni da yawa sun yi sun tafi, ka gane ko ba su dawo ba. So idan ka duba mafi yawancin rikici da saɓani da ake samu na siyasa, har nan Zamfara da ka faɗa, PDP, APC, wannan ya koma PDP, ya wannan, duk siyasar ubangida ne. Kowa yana son ya yi amfani da ƙarfin kujerar da yake da ita da kuɗin jiha da ke hannunsa ya kafa mutanensa, wanda idan ko ya sauka still kamar shi ke babu. Idan hailo bari baka misali, kamar Kano in ka duba, ai babu amintaka, kamar tagwaye, gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da Ganduje, amma ka duba ha gani yanzu. Sannan zan sake baka misali, kamar idan ka sake komawa ka duba siyasan kudu maso yamma, me ya jawo APC ta faɗi a wasu jihohi, PDP ta ci zaɓe, duk da suna da jigo na wannan jam'iyyar wanda ba a faɗin ba za ka ji an kawo rabin shafi na jam'iyyar ba su sunansa ba. Kowa yana so ya sa nasa. To me ya kawo matsalar APC ta faɗi a Edo? Rigimar tsohon gwamna ne da gwamna da yake kai. So waɗannan matsaloli, amma ba wannan abin za mu duba ba. Abin da za mu duba shine su a matsayinsu na shugabanni su sani cewa mutanen Najeriya yanzu kansu ya waye, suna kallon su. Mutane ne wanda za su zartar da doka, ba sa so a kafa ta. To 'yar sauran dokar ma da za ta taimaka talaka ta kare muradin talaka, anya za su tsaya tsayin daka su tabbatar da sun kare muradin wannan dokar domin ta taimakawa talaka a matsayinsa na ɗan ƙasa, a matsayinsa na mai zaɓe. Babban matsalar da ake samu ma shine a jam'iyyun siyasan guda biyu sun mamaye kowaɗanne jam'iyyu, duk da akwai ƙananan jam'iyyu. Maimakon mutane su farga su duba su gani, suke auna jama'a da irin riƙon amanansu, su fita su tafi wasu jam'iyyu. In sun kalli wannan jam'iyyar ba ta yi, su fita wata jam'iyya, su ɗauko shugabannin daga ƙasa har sama. Ka duba fa dokokin zaɓe na ƙananan hukumomi gaba ɗaya gwamnoni na suka ƙwace. 1999 ba haka ba ne, hukumar zaɓe ta ƙasa ita ke wannan zaɓen. Za ka ga a inda jam'iyya mai mulki take kan kujera ta faɗi, wata jam'iyya ta ci. Ni ina ganin banda Kaduna ma ba inda aka yi zaɓe aka ce wata jam'iyya mai adawa ta ci zaɓe, sai a Kaduna. Duk sauran ca suke za su auna daidai yadda aka auna a wuri kaza, za mu yi adalci kamar yadda aka in dan PDP ke mulki, duk ciyamomi da kansiloli sun ci a jihar, sai ce to mu ma za mu yi zaɓe mai kyau irin na wancan jihar.
To
ya razana yan adawa. So irin waɗannan abubuwa.
Numfashinka ba, me kake ganin cewa zai faru idan gwamnoni suka nace akan sai an cire irin waɗannan dokoki a cikin wannan gyaran fuska?
Za a gurgunta Ita kanta demokradiyya, idan ka duba, ai akwai dokoki masu yawa da aka bujiro da su da za su taimaka muradin al'umma da talakawa, gwamnonin nan suka hana. Kamar misali, ba ƙananan hukumomi yancin kashin, suka hana saboda joint account.
Amma dokar tana nan ai.
To joint account. So kaga duk irin waɗannan abubuwan, ba wa alƙalai damarsu, ba wa 'yan majalisun jihohi da sauransu damarsu, duk irin waɗannan dokokin su yanzu ba jaririyar demokradiyya muke ba. Duk demokradiyyar da ta yi shekara 20 da wani abu ta zama balagaggiyar demokradiyya. Sai dai su daina ga mutane demokradiyyar mu jaririya ce, sai dai su ce suna so demokradiyyar mu ta zama dottijuwa. Kai ta zama dottijuwa, ta kai shekara 40 ko 50, za a bi doka 100%.
Amma ba jaririya ba ce,
Amma duk wata doka da aka bijiro da ita wanda za ta kare muradin al'umma, za ta tabbatar da an yi adalci a zaɓe. Don babban abu na farko, ka tabbatar da ka yi adalci a dokokin zaɓe wanda zai ba wa al'umma dama su zaɓi wanda suke so, wanda suke ganin zai musu adalci. So ina ga idan an duba waɗannan abubuwan, an gyatta su, sun yi haƙuri, saboda su ɗin ma ai kafin su zo akwai gwamnoni, kuma sun nemi goyon bayan waɗannan gwamnonin sun kafa su. Amma yanzu jajircewar da gwamnoni suka yi na hana a haɗa kuɗin ƙananan hukumomi a ba su gashin kansu, yanzu ina gwamnonin suke? Ba sa nan. So gara ma ka yi abu wanda zai taimaki al'umma, na farko ka samu lada, na biyu kuma a inganta rayuwar al'umma. Duk waɗannan matsalolin tsaron da menene duk suna alaƙa da irin waɗannan abubuwan. An hana mutane, dole a bar su fa su zaɓi mutumin da suke ganin cewa shi zai musu, su manta da waɗannan abin nan. Babu son kai a mulki. Inda ƙasa ce ma da ta ci gaba, idan aka yi identifying waɗannan mutanen ko waɗannan gwamnonin da ba sa so a yi sahihiyar doka da za ta gyatta wani al'amari a Najeriya, ya kamata ma gaba ɗaya blacklisting nasu, kar ma sake taka wata abin nan, tunda ba gado ba ne abu. Wannan shine.
Ai wannan ya ma wuce gado. To Umar, ko za mu duba labarin takarar tsohon shugaban ƙasar Najeriya?
To.
Alhaji Atiku Abubakar.
To, mu duba.
Idan ka duba za ka ga dai tunda aka kaɗa gangar siyasa, sai zamana za ka yi ta cin cece kuce na fitowa ta ɓangarensa da kuma ɓangaren mutane ma da yawa akan takararsa.
Mu duba.
Kuma kasantuwar duk dai sanda zaɓe ya juyo, za ka ga yana tsaya takara, yana fitowa, duk da dai yanzu bai ma fito ya nuna cewa zai tsaya takarar ba, dai mutane ne suke ta dai surutansu. Ya kake ganin wannan?
Eh, ba mutane kaɗai ba. Na ga gwamnan Bauchi ya ce ya gaya masa cewa bai kamata ba dattijo kamar sa ya nemi takara ya bar matasa su nemi takara. To kaga, kin ga in aga shi ma gwamnan Bauchi yana cikin dattawa, tunda ya zarce 50.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Idan dai ya ba da wannan To in dai ya ba da wannan shawara akan shi ma ba son kujerar yake ba, yake ganin kamar, amma matsalolin da suke tasowa a jam'iyyar PDP kamar sauran jam'iyyu, wurin da ta taso, za ki ga gwamnonin kansu na PDP sun kasu kashi biyu.
A ya ma zarta 60 ai.
Akwai, in ka duba Wike ya ja nasa ɓangaren Suna maganar cewa su fa suna da wanda za su tsayar da shi takara, kuma takara dole ta fito daga kudu.
Na jihar Rivers.
To sannan shi kuma shugaban yankin su yi Wike din, Edwin de Clark, ya ce idan mulki bai koma kudu ba, shi Saraki zai goyi bayansa. So kaga saɓanin yadda Arewa Consultative Forum ta ce ba ta son wani membanta ya fito ya ce yana son jam'iyya kaza ko yana bayan goyon abu na kakan shugabancin Audu Ogbeh.
Saboda ba ƙungiyar siyasa ba.
Sun da ba ƙungiya ce ta raya yanki, duba muradun yanki. So idan kika duba, za ki ga matsalolin kamar yadda wannan Umar ya ce, Malam Umar ya ce hadiri. Abun ya wuce hadiri, har da tsawa da kwaran kwatsa, saboda waɗannan suna cewa mulki ya koma can, waɗannan kuma suna cewa, 'yan arewa suna cewa a kasa afefe kowa ya ɗauka. Sannan kuma ga gwamnoni a cikin wannan tsarin ma, ga gwamnoni suna cewa su fa suna da wanda za su tsayar ɗan takara. So kaga duk dai maganar da muke yi na doka ɗin da wasu abubuwa dukan ga suna. Ka duba ko NPN, ai ba Shagari aka so a tsayar ba.
A lokacin da aka kafa ta, aka yi rijistanta, duk su Malam Aminu Kano suna ciki a NPN. So amma da aka tsaya aka duba, aka yi bincike, aka duba cancanta, suka sa shi. Yau yanzu idan na tambaye ka, ka nuna min abu na naira miliyan 100 na Shagari, ba za ka iya nuna min ba.
Ai 100 ma yayi yawa.
To kaga a wancan lokacin sun san wanda ya kamata. Kuma kaga duk ƙasar da shi da Alex Ekwueme, babu wanda ya fito ya ce a'a, akwai maganar kabilanci, wannan ba a yi da shi, an danne wannan yanki. Kowa ya masa ake yi. To irin wannan tsarin shi ya kamata mu runguma, ba wai a ce wancan ya fito daga can ba, a wannan tsohon wani ne. Yau Umar, idan ka cancanta, baka taɓa riƙe mukami ko kansila ba, mutanen Najeriya suka amince da amanarka, suna iya ɗauko ka, ka cancanta, a tsayar da kai takarar shugaban ƙasar nan. Ba kanka za ka yi wa ba, ba abokanka za ka yi wa ba, ba kuma mutanen garinku za ka yi wa ba, ƙasar ka za ka ba da gudunmawa. So idan har akwai irin waɗannan mutanen, a ajiye su, a jingine su a gefe, a ɗauko mutanen da aka sani sun taka rawar su, an ga irin rawar da suka taka. To ya kamata a kawo su su canza salon rawan abin, mu ga me zai je ya dawo. So ni wannan shine ra'ayina, kuma ina ganin mafi yawancin mutane idan ka tambaye su za su gaya maka wannan shine ra'ayinsu. Duk abin da kai kiki kaka za ta ce ba ta ci ba, za ta cinye ba, ka yi iya ƙoƙarin ka, abin bai yi ba. To yana da kyau a bawa na baya dama su masu kawo nasu abin nan.
Wasu na ganin shi kansa Muhammadu Buhari irin wannan sa'a ce ta same shi, ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, har na huɗu.
Har dai ya cimma gaci.
Mutane ma suna yawa suna ta cewa ya dakata, ya haƙura, haka ba zai ci ba, amma da ya nace shine har ya cimma gaci.
A'a, shi cai ba zai tsaya ba 2011 a International Conference Center, haka ya ce ba zai sake tsaya ba. Wannan shine siyasansa na ƙarshe, ya yi ban kwana da ita.
Haka ya ce.
Mutane suka shiga suka fita, kasan irin wahalar da aka sha, har da waɗanda ma gwamnoni yanzu suna kan mulki, suka shiga suka fita, suka ce suka takura masa, suka tilasta masa, suka dawo da shi ya tsaya takara. Su kaga Yawwa, so shi cai ba zai ma tsaya ba, ba ma mutane suke zuwa suna cewa don Allah don a shi wannan abin da ya faru kenan, kuma kowa ya san wannan labarin.
Wato sabanin Atiku kenan, shi bai taɓa ƙi
Wannan shine, kai dan jarida ne, in ka koma ba za ka gano wannan.
To Alhaji Ibrahim, mu kalli wannan batun bankin ƙasa da ya rage, ya tilasta wa bankuna, ya sauya dokokin nan na harkar cire kuɗi da turawa transfer da wannan ATM da ake magana da sauran batutuwa dai na abin nan. Ya ka kalli wannan ragewa ɗin da kullum ake zargin abubuwan Najeriya duka gaba suke yi, ba sa dawo baya?
Ok, zan dawo kansa, amma bari in yi magana guda ɗaya, maybe ka manta e-wallet ɗin nan.
Oho, e-wallet.
Don
Oho, eh, haka to.
Yawan mutanen da ana ganin yawan mutanen da suka shiga wannan ba su da yawa. Idan ka duba, ba wai mutane ba sa so su shiga ba ne ba.
To
Yanayin abin nan, zunzurutun sanin abun da ilimi da sanin abun da mutane suke da shi. In ka duba waɗannan abubuwan, za ka gama duk 'yan boko ne suka shiga, wanda suka san muhimmancin abun. In ka duba kuma, mafi yawanci yanzu masu ajiya a banki, akwai wani ma dangwale yake yi. To haka kuwa ba zai amfani da na'ura ba, gani yake zai zura zai janye masa kuɗi, gare abunsa irin yanda ya sani kirikiri yana gani. So ina ga wannan dole zai ɗauki lokaci kafin a samu mutane da yawa su abin nan. Kuɗaɗen da suka rarrage, duk da ba su taka kara ya karya ba, amma duk abin da za a zara yau, a zara gobe, an ce zara ba ta barin dami.
Sosai.
Amma ni abin da na fi so babban banki ya yi abu biyu ne. Ina son kuɗi da ake ƙara na ruwa su categorizing nasa sana'o'i daban-daban.
A karkasa shi kenan.
A karkasa shi, kuma a rage yawan ruwan. Idan mutum kasuwanci zai yi, a rage. Idan mutum zai yi aikin da zai taimaka al'umma, kamar irin ƙananan masana'antu, kamar irin manoma, duk irin waɗannan, a rage bashin ya zo ƙasa, kamar yadda ƙasashen da suka ci gaba suke yi. A 0.1, a ɗigo 1 abu ne, bai kai ma ɗaya 1% ba, saboda sun san cewa wannan abu idan aka taimaka mutum ya bunƙasa, zai sama mutane aikin yi, kuma zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Sannan waɗannan ƙananan masana'antun su ne za su tara haraji, a sake ɗauka a yi remitting a zubawa a babban banki. Ni na fi son wannan. Sannan kuma na fi so su mai da hankali a kan Su bankunan da kansu su fito su haɗu su mai da hankali akan abin da ya shafi nazari da bincike da kuma abin da ya shafi kere-kere da kimiyya da fasaha. Ya kasance cewa su bankunan sun ba da tasu gudunmuwa wajen ainihin sa Najeriya a sahun ƙasar da ta yi gaba akan abin da ya shafi kere-kere da kimiyya da fasaha, nazari da bincike, maimakon a ce duk wani abu sai mu ce Amerika, mu ce Ingila. Na fi son su sa waɗannan, su sa ƙarfi a waɗannan innovations din, musamman jami'o'inmu da ɗakunan bincikenmu. Ya kamata su ba da tasu gudunmuwa ta waɗannan wuraren, ba zo ce mana an cire naira 3 a can, an cire naira 5 a can. Ni a gani na yana da kyau, masu ajiya za su ji daɗi, amma akwai abubuwa manya waɗanda suke gaban shi Babban Bankin Najeriya, kamata su yi wa ƙasar su abin nan, su san yanda ainihin tattalin arzikin ƙasar zai bunƙasa. Misali zan baka, kamar a gudunmuwa da Dangote ya bara matsayinsa na ɗan kasuwa, saye da sayarwa da mutane. Kaka yanzu idan ya yi wannan matatar man nan, ta an cire tallafin ma talaka ba zai gani ba. Sannan yanzu ana maganar mutum sama da 50,000 suna da aikin yi da gidajensu a gurin. To saboda Allah da Annabi, mutum ɗaya shi kadai, ba gwamnati ba fa, zai warware mutane mafi yawanci matsalar sufuri, abin da ya shafi tsadar sufuri. Sannan kuma gashi mutane 30,000 zuwa 50 sun samu aikin yi. So kaga idan aka ai ba za ka tanta mutum ɗaya ma da jiha. So kaga irin waɗannan abubuwan ƙididdiga ya kamata shi Babban Banki ya gani inda zai ƙirƙiro yadda zai fitar da ainihin tattalin arzikin ƙasan, ya gyatta shi, ya gyara masa zama yadda zai amfani al'umman ƙasa.
Masha Allah. To na so da mun so mu ɗan taɓo abin da ya shafi cryptocurrency ɗin nan, amma lokacin ya mana halinsa. Ina jin za mu dakata a sharhin nan kamar lokacin da za mu shiga.
Gaskiya. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance. Kuma yanzu lokaci ne wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan, amma ku ɗan dakace mu, za mu je hutu. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma lokaci ne wanda ku da kuke cikin gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan. To barkanmu da dawowa.
Barka dai. To lokaci ne da za ku shigo cikin shirin domin a dama da ku, ku yi tambaya, ku ba da shawarwari ko ma ƙarin bayani dai da makamantansu, har ma gyara a inda kuke jin cewa an yi kuskure. Duka muna maraba da dukkanin gudumawa. To kafin a fara kira, wannan harka ta cryptocurrency ɗin nan, da farko Babban Bankin Najeriya ya ma haramta amfani da waɗannan kuɗaɗe. To daga baya kuma ya zo ya sake halastawa. To yanzu kuma mun ji gashi matsalolin da ake ta samu, ana ta garkame a asusun yawanci daga cikin masu yin wannan abin ɗin. Akwai ya kake kallon dai wannan a matsayinka na masanin tattalin arziki?
Ni na ga kaga ita kanta CBN akwai act, doka da ta kafa ta, akwai dokokin da suke jagoranta. Da wannan abun tun lokacin da ya fito ake wannan abun, tunda abu ne wanda matasa suke yi, Suna samun abun yi maimakon yaro ya sa kansa a cikin wani abu zai shiga yana wannan abun, wani ma ya zama miloniya, wani ma ya zama biloniya. Abu ne mai kyau, ba a san in ya samu wannan abun ya haɓaka ba, a ina kuma zai sa kuɗin domin taimaka al'ummarsa. Yanzu ma gama maganar kafa masana'antu. So ina ga duk irin waɗannan abubuwan ya kamata wakilai ne ba mu da su, ya kamata a harari waɗannan abubuwan, a ɗauko a sa shi a doka. In an sa shi a doka ba ta isa ta shine kawai ma ga sa shi a doka, sa shi a act, aka sa shi a act shikenan, babu wani abin nan. So ma an rufe misali in abu baya cikin doka, in kotu ma ka je ka za a yi ta jayayya, domin za a rasa lalubo dokar da za ta tilastawa maybe CBN ta buɗe maka account ɗinka a laluba abin nan. Amma idan wakilanmu suka fito da shi aka karanta, aka sake karanta, ya zama doka, sai a don wannan za a sa mai hannu ba na siyasa ba.
To na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam.
Barkan ku da safe.
Yawwa, barka dai, da wa muke magana kuma daga ina?
Maman Khalifa daga Zaria.
To Maman Khalifa, barka da shigowa cikin shirin.
To ni dai kira na ga talakawa, dan Allah mu dage dai kawai tsofaffin nan su zauna a gida. Mu tsayar da kuma matasa a jaraba a gani.
To ke ma kin goyi bayan su Atiku Abubakar da su Bola Tinubu su zauna kenan?
A to ai kuma har gwanda ma Atiku Abubakar, amma shi Bola Tinubu ma jikin shi fa ya fara rawa na tsufa. Kana ganin yadda aka yi na Baba Buhari.
A to ai Alhaji Atiku Abubakar ya girmi shi Bola Ahmed Tinubu ai.
To su kwanta su huta, Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana, kawai a jaraba wasu jaraba kuma su gani gaskiya, tunda su ba talakawa wa'annan gwamnatin a gaban su.
To
Kuma talaka shi ya kai su wannan kujera da kuɗin shi da gudunmawar shi da komai, amma talaka yana wani hali. Allah ya sa ku tashi lafiya.
To abin abin abin, muna godiya. To Maman Khalifa tana magana cewa lalle ya kamata dattawa su zauna a gida, matasa su gwada sa'a su. Salamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Bilyaminu daga Adamawa.
Na eh, Malam Umar, kai sai kuna magana da Bilyaminu Usman Jida daga Adamawa.
To Madalla, barka da shigowa.
Masha Allah, barka mu da su da fata an tashi lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Masha Allah.
Bismillah.
Da Allah ina zan yi tsokaci ne game da maganan da gwamnan Bauchi yayi akan cewa Atiku Abubakar ya tsufa.
To muna jin ka a gurguje.
Neman takara, eh, gaskiya gwamnan Bauchi idan zai mana halacci, mun gane ko?
Ko suwaye?
Kamata in zai mana halacci mu 'yan Najeriya da kuma 'yan arewa yanke bai kamata ya yi mana wannan bayani ba, ko kuma bai kamata ya furta wannan magana ba. Don sabida idan muka duba tarihin shugabanni masu wayanda muke kwaikwayon su, ma'ana wayanda suka ci gaba ƙasashe manya-manya irin su Birtaniya, America, Switzerland, Turkiya da sauransu. To shugaban America shekarunsa nawa yanzu? Super power kenan.
Eh, 70 da wani abu.
Ga Prime Minister England Boris Johnson ya girmi Atiku. Wannan president na Turkiya ya girmi Atiku. Ko ba haka bane? So gaskiya bai mana adalci ba mu a gaskiya kwata-kwata maganan da ya faɗa nan gaskiya ba mu ji daɗin sa ba wallahi.
To Allah ya sa a samu maslaha.
Amin amin, Malam Umar.
Tun da ɗan jam'iyyar ku ce ta na ta PDP.
Lalle dan jam'iyyar mu ne, amma gaskiya ya faɗi dai shi ra'ayinsa ne, amma mu in Allah ya yarda zaɓen mu shine Atiku Abubakar 2023 in Allah ya
Allah ya mana zaɓi da mafi alkhairi. Eh.
Amin amin amin.
To muna godiya, Malam Bilyamini.
Insha Allah ina gaida awara ba sa fara da.
To ina Ya kira kuma Allah ya sa yawa an samu tangarɗan na'urar waya.
Da fatan zai sake shigowa. Eh, na Shi ya shiga, amma an samu dan tangarɗa.
Eh, to muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya.
Eh, madalla, na gode. A tashi lafiya.
Eh, to madalla, amin. To Allah Ibrahim, kana dai jin ra'ayoyin mutane, bari mu ƙara saboda mun samu ɗan tangarɗa. Eh, bari mu ɗan ƙara ɗauka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
Wa alaikum salam.
Ehe, to muna jin ka. Ka ɗaga murya kaɗan.
Rage ko in ƙara?
To yayi haka.
Ya. Kuna lafiya, ya ayyuka?
Lafiya kalau, da wa muke tare?
Da Ilyasu Adamu Kanwa.
Ilyasu Adamu.
Kanwa.
Kanwa, ok, to daga ina?
Daga Sabon Garin Zaria.
To.
Kanwa, Kanwa.
Oho, to, na'am, bismillah, muna jin ka.
To, na ji maudu'in da kuke yi ya yi kyau, amma dai mu ni yan sabis ne na soja.
To.
Ya kamata manyan nan da muka je muka yaƙin Ojukwu muka dawo, a ce su kula da mu, amma ba wai 'yan majalisa kawai mun keto masu mai suna zo suna ta haɗama suna cin kuɗi, sai neman mulki kawai suke, da wanda suka tsufa da suka yi kwastam suka tara kuɗi, sai su ne kawai ke ta cin kuɗi.
O, wato kana cikin sojojin Najeriya da suka yi yaƙin basasa?
Amma mu yanzu farin kaya. Eh.
To.
Ina ciki.
To.
Ina ciki.
To kana maganar korafi akan maganar abin da ya shafi fansho naku baya shigowa yadda ya kamata?
Fanshan namu baya zuwa, 'yan majalisa ba su ma magana shi, in ka ji sun yi magana sai dai maganar kuɗin kwangila wanda za su yi rabi.
To Allah ya sauwaka.
Saboda haka shi kuma wannan mutumin da kuke la'anta cewa baya iya yin komi, wallahi da mutum ne.
Eh, wane ne?
Shi Buhari.
A ba wanda ya la'ance shi ai.
Ba la'antar kowa.
Yawa, saboda haka
Eh, ba wanda ya la'ance shi.
Amma yanzu tsufa ya kama, yanzu nan matsayina a ce an bani mai anguwan Kanwa kawai ma ba zan iya riƙewa ba.
Shekara nawa kenan?
Yanzu ni ina da 77, amma Buhari yana da 79.
Eh, haka ne.
Gaskiya.
Ka gani, ya mai 79 zai ce ya san wasu abubuwa.
Gaskiya.
Tafiya kawai da shi kuke yi ai. Da 'yan jaridu da 'yan majalisa su ne ke tona shi kawai inda suka ga dama.
Allah sarki, to Allah ya bashi ikon gyara abin da zai iya gyarawa.
A Allah dai ya kai shi lafiya ya sauka ya bakuri, ai Buhari ba zai yi ba, ai shi ba mahaɗin ba ɗan haɗama ba ne, jawo shi ake yi dama, shi ba ya da haɗaman mulki.
Allah sarki.
Na san na zauna da shi na yaƙi a Tan Brigade a Oka.
To.
Muka kama Oka da ni da shi.
To muna godiya, Allah ya biya ku gwagwarmayar da kuka yi wa ƙasa.
Amma yau cikin magana na kurka ta kalo 'yan majalisar nan a biya mu an biya farin kaya su a riyar su, amma mu an hana mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, to Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Insha Allah na sai da Buhari ya shirin biyan mu, amma ba a kula da mu ba. To amma kuma ku tashi lafiya.
To amin, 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 muna godiya, muna godiya, muna godiya.
Tsohon soja akwai hauka, sai a ce ya yi hauka.
To madalla, muna godiya Malam Adamu. Eh, ga wani kiran, ina fatan kana Iliyasu Adamu ko? Yawa. To ina fata kana biye da kiraye kiraye. To ban san hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawa, da wa muke tare?
Da kun dawo kaina dai, Iliyasu Adamu ne.
Oho, a to shikenan, mun sallame ka ai. Mun sallame ka, eh, madalla. Shi din ne ya sake bugowa kuma. Eh, ga wani kiran na shigowa. Amma kafin mu ci gaba
da ka gama da kiran sai sharhin ko nake ga sai ya zama ƙarshe.
To bismillah. Assalamu alaikum. Eh, da wa muke tare? Da wa muke tare? Wa alaikum salam.
Malam Umar, kai da abokin aikinka da babban bako, barkan ku da safiya.
Barka dai.
Barka ka dai.
To kai tsaye suna na Awwal Abbas a Fadada, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To Malam Awwal, ayi mana ahuwa, ɗazu ka kira an samu tangarɗa.
Ai ba kuɗi, na'ura ne, ai yau da gobe kenan sai Allah. Ai ba na'ura ce ai ƙwarai kuwa. Dan mun ƙoƙarin da kuke kai yadda za a samu inganci abin, kuma Allah ya taimaka.
Haka ne, haka ne.
Kuma Allah ya saka ku da alheri irin ƙoƙarin da kuke wannan kafa ta ku ta Kaftan, Allah ya kara muku ɗaukaka. Ya ƙara burkuta ku da albarkar Annabi da Alƙur'ani.
Amin a faɗaɗa.
Yawa, a gurguje zan kalli maganan Bala Muhammad ne mamaki. Yanzu idan Bala Muhammad ya ce Atiku ya tsufa ko shekaru ya jami, shi kuma yana yan wanne yanzu? Shi yanzu Bala Muhammad shekaran shi nawa ne yanzu? Yalo, kuna ji na?
Eh, muna jin ka, 60 da wani abu ne shekarun
Bala Muhammad yanzu fa ya haura shekara 60. Yana neman shekara 60, ya fi neman 70 ne shi ma ba yake nema. To idan yanzu Bala Muhammad waya a cire, ai shi ma shugabanci yake nema bisa zargi, abin da muke kallo kenan. Shi ma shugabanci yake nema saboda ya tabbatar in ya Atikun zai nema, to ko shi ba za a kalle su ba. Kuma mu tsakani da Allah mun yadda shekaru ba ƙarya bane, kuma yarinta ba ƙarya bane, kowane yana da nashi amfanin. Kuma tsakani da Allah cewa lalle alayhi cewa muna son matashi, ni a matsayin matashi, amma idan ya zama cewa shekarun zai amfanar da mu mutanen Najeriya, ai mu muna buƙata. Kuma Atiku shekarun shi in ka kalle shi, Allah ya baiwan lafiya a irin sa'o'in shi. Ai Atiku in ka kalli rayuwarsa yana da lafiya a jikin shi, Allah ya baiwan lafiya irin gwagwarmayan da ya sha a rayuwa. Kuma tsakani da Allah mu ba mu bukatun wani ko shekaru ko wani abu, mu yanzu ba muna wannan bane. Muna maganar wani shugaba ne zai zo ya kyautata mana, ya so mu yadda muka so, muka za mu so shi yadda muka yi wahala a baya muka so wani mai gaskiya. Yanzu gashi ba gaskiya, mu yanzu ba mai ƙarya muke nema, saboda mun sha wahala ma yanzu ma mu ga mai ƙarya ma ya zo ya jaraba mu. Abin da muke nema, in Atiku ne mafi alkhairi a ƙasar nan, Allah ya bashi.
Yawwa, to
Ko ba Atiku ne, Allah ya kawo mana wanda ya fi zama alkhairi. Amma mu yanzu kuma magana wai wani shekaru ko wani abu. Allah ya sa ku tashi lafiya. Awwal Abbas a faɗaɗa daga birnin Zaria. Allah ka ba mu zama lafiya da karuwa arziki a wannan ƙasa. Allah ya ɗauka wannan gidan TV na Kaftan TV. Ku huta lafiya.
Amin, muna godiya a faɗaɗa. To ga kiraye-kiraye dai suna shigowa, kin ji a faɗaɗa. To ga wani kiran kuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Umar.
Eh, Malam Sani daga Zaria.
Barka da safiya.
Barka dai, ya gajiya?
Alhamdulillah. Wannan ta shafa te kuwa, fatan doya za mu bata.
To wai gurasa take cewa wai ko za ka matso ka
Haba,
Ai tun da yake tallan fatan nan gurasa yake so, na lura za dai mu sa a kawo maka.
A na gode da Malam Umar, yana bako barka da zuwa.
To barka da, yana jinka.
A na farko ni kai tsaye barin tafi maganin cryptocurrency.
To bismillah.
A ita duniya ta riga ta ci gaba, kuma kowa ya san yadda ake maganin digital economy. Cryptocurrency kuma digital economy ya kawo shi.
Haka ne.
Ci gaban zamani da fasahohi da ya kawo, saboda yanzu ƙasashe da yawa, ciki har da ce ne za ku sun amince da tsarin cryptocurrency da America. Abinda kullum mu Najeriya ba ma kallo shine musamman akan tattalin arziki, mukan kalli wani gefe ɗaya ne kawai muhimmanci da muhimmanci. Duk abin da ya zo da yake da komai yana da hagun shi, yana da damar shi. To ya kamata a kalli inda kurakuran yake a daƙile, saboda harkan wasu na amfani shi da shiga da a bar matasa suna zuwa suna damfara ta intanet. Gwara a yi ma cryptocurrency tsari, gwamnati ta sa a cikin policy nata, a yi zauna a yi dokoki a babban bankin kasa da ofishin na ministan sadarwa da harkokin tattalin arziki na zamani. So abin da ya kamata ake nan, ba wai kuma a zauna a ce an soke shi kwata-kwata ko a rufe asusun ba. Idan an yi haka, ai kasan yanzu babu ayyukan da za a iya gamsar da al'umma da ita. To dole a kirkiro sabbin hanyoyi waɗanda ba su haramta ba, wanda za a yi kasan al'umma, musamman matasa, za su iya riƙe kansu da shi. Sai kuma ga na ƙarshe, a yi haƙuri, sai maganar siyasa. A mu shawar da zamu bayar, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, duk ba za ta fishe mu ba.
To wace ce za ta fishe mu?
Na?
Eh, wace ce za ta fishe mu?
Shi ne zan faɗi yanzu, abinda Lee Kuan Yew ya yi lokacin a Singapore. Lee Kuan Yew ya je ya yi karatu a Ingila, amma da ya ga tsari da yadda Burtaniya take, sai ya dawo suka samu manufa da aƙida, sai suka zo suka fara fafutuka a Singapore. Ai yau duk ɗan Najeriya na son duk duniya yanzu sun kaji Singapore, Singapore abin kyau ne, har ƙwace mulki an yi a hannunsu, amma ba su haƙura ba wancan manufar nasu. Ya kamata matasa sai kamata dukan mu zauna mu haɗa tunanin mu waje guda, amma ka kaje muna tafiya ne ganin gambi zama ba ma mu inda za mu je ba kawai.
Mulkin ake so an samu kuma kamar yadda aka misali zan iya ba cewa shi jami'ar APC mulki suka zo suka nema, ba su da policy, ba su da tsari, kuma sun iya gaza irin wani abin. To bai kamata a ce mun ƙara kwasawa 'yar gidan jiya ba. Ya kamata mu samu manufa da tsari da alƙibla ne in samu, saboda ƙasar mu ta fi mana ko ina. Da fatan Malam Musa Ibrahim bai koma gida lafiya. Na gode damar da aka ba.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Sani Daitu.
Daga ɗauka na ƙarshe kenan ko?
To yawa, to lokacin yana hararan mu ba.
Gaskiya ya ma harara dai, amma ba dai can can ba.
To ga kira na ƙarshe ɗin, bari mu daga wannan muji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To ya
To ta katse, sai kuma wata. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To shi na'am.
Rage akwatin talabijin.
Eh, lafiya lau, ka rage akwatin talabijin ɗinka.
Ya gida, ya aiki, ya iyali?
To alhamdulillah, lafiya lau.
Ya sanyin Gombe ko sanyin Abuja kake?
Eh, Abuja sanyin da
Ina yau bako barka da zuwa.
To yana jinka.
Allah. Ina ba da shawari akan
Eh, da wa ke magana?
Bala Muhammad.
Wa ke magana?
Alhaji Sanusi.
Wa ke?
Alhaji Sanusi.
Ok, daga ina?
Daga jihar Taraba, Najeriya.
To Mala Alhaji Sanusi daga Taraba, muna jinka.
Wato maganan da Tsaura yake magana, yake cewa Atiku ya girmama da shugabancin ƙasar nan. Shi kuma shekarunsa nawa ne da yake kiran yake cewa Atiku ya girma? Yanzu yan madaidaitan shugabannin nan, Atiku yana da lafiyar.
To muna godiya sosai, da yake lokacin na hararan mu kuma tangardar karar da ke tasowa daga wajen ka bata barin waje, amma dai saƙon ya shigo kuma yawa bako zai yi mana karin bayani akan waɗannan
Wato don Allah, abun da nake so da magana na ƙarshe ba.
Eh, da ka yi haƙuri sai mu abin nan, sai mu naɗe tabarmar shirin. To bismillah, Malam Ibrahim, mu kalli waɗannan kiraye-kiraye da kusan duka ta fuskar siyasa ne mafi yawa. Sannan wani daga Kaduna yana maganar akan cryptocurrency, wanda ka riga ka yi wannan bayani a dunkule. Ya
Kaga mafi rinjayen kiran akan ma shi tsohon shugaban kasa ne.
Yana ga shi kamar wanda ya kira daga Zaria ya faɗi, ya yi magana mai muhimmanci wanda ya ce matasan Najeriya kamata su haɗa kansu su fito da manufa mai wanda za ta sa ƙasar nan ta ci gaba kamar yadda Singapore ta ci gaba. Na tuna akwai lokacin da Najeriya tana gaba da Singapore a tattalin arzikin ƙasa da abubuwa da yawa, harkar noma da abubuwa da dama su. Wannan yana da kyau, amma idan ka duba ƙalubalen da Najeriya take fuskanta na ɓangaranci, wancan daga kudu maso kaza ɗaya kenan. Sannan idan ka duba matasan, kowane ɓangare yana da ƙungiyar matasansa, kowanne jiha yana da nasa da ko'ina. So ina ganin samun matashin da zai haɗa waɗannan ƙungiyoyin matasan a guri ɗaya su fitar da manufa guda ɗaya shine kawai abin da matasan ƙasar da ya kamata su bijiro da shi.
Amma zai yiwu ɗin?
Ba mamaki idan suka zo suka, in ka duba sukan haɗu. Akwai lokacin da a zamanin mulkin soja ne ma duk matasan Najeriya nan Kanu ya tara su ai a wani abu da ake kiraye a lokacin mulkin General Abacha marigayi. So za su iya taruwa su fara idan su kuma 'yan siyasan ba su shige su ba suka tarwatsa su, don abin da yake faruwa a ƙasar dan kenan shine babban matsala. In ba su yadda ba 'yan siyasa suka yi amfani da su suka tarwatsa su, za su iya kaiwa ga nasara. Shi maganar wannan abin CBN ɗin nan da wannan abin nan, dama na maka magana, na ce maka dole majalisa, dole ko menene ana so a ga tsarin sai ya tafi sai an sa shi a doka. Na yi maganar act na CBN. So wannan shawararsa tana kan layi. 'Yan majalisu ne ya kamata Da ita kanta CBN ɗin a fitar da wani tsari wanda zai fitar da waɗannan abubuwan a tattalin arzikin ƙasa. Abu ɗaya da muka manta ba mu taɓa ba, maganar satar mai.
Numfashinka ba, ba mu da
lokacin har ya cika, sai
lokacin ya wuce, insha Allah
zuwa wani lokacin ma ƙara gayyata. Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu. Kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai an ji daɗin kasancewa da wannan shiri, kuma duka-duka a nan zamu naɗa tabarmar shirin mu haɗa namu ya namu. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau Malam Ibrahim Musa da kuma ita hukumar wannan kafa ta Kaftan TV, muke cewa mu yi lafiya.